Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna, kashi na shida. Alhaji Kacalla ya kalli idon ‘yarsa da kyau ko zai gano wani abu, amma bai karanci komai a fuskarta ba sai tsananin ɓacin rai. Ya ce, "Idan Saminu Bacci ya ƙarasa tenure ɗinsa guda biyu, jiha za ta koma ta Saifu, don shi za mu tsayar a zaɓe na gaba. A taƙaice kusan shekaru 5 kenan." Alhaji Kacalla ya tura kwanon gabansa gefe, ya ɗaura hannu a kan tebul yana zuba wa Bilkisu ido. "Babu yadda za a yi Saifuddin ya zama gwamna kafin lokacin? Baba, ku ne da gwamnati, ku kuke juya jihar nan. Me zai hana ka ɗaura Saifuddin a kujerar gwamna? Shekaru 5 masu zuwa sun yi nisa sosai." Bilkisu! Baba, break the rules, boycott the protocols, make Saifuddin the governor and. Bai yi tunanin hakan ba, to yanzu Bilkisu ta ankarar da shi. Mr. Paul da yake son haɗa masa manaƙisa a wajen Yallaɓai, dole ne ya nuna masa cewa kafin mutum ya ga biri, to biri ya gan shi. Bayan fitar Bilkisu daga falon, Alhaji Kacalla ya faɗa kogin tunani. Ta ina zai fara? Akwai gaskiya a hasashen Bilkisu. Dole ne ya san yadda zai yi ya shawo kan matsalar tun kafin lokaci ya ƙure a juya masa baya. Me yake faruwa? Na ga kwana biyu ba kya fita. SSK ya yi maganar yana zama gefen gadon Bilkisu tare da kissing goshinta. Ba na jin fita ne kawai, ina buƙatar hutu. Ni ma ina buƙatar hutun nan Allah. Ina ga tun da gwamna ya dawo, why not mu je UK hutu, ko da na sati 2 ne. It's a good idea gaskiya. Muna buƙatar hutun nan sosai. Ta yi maganar tana murmushi. SSK bai jima da fita daga ɗakinta ba, wayarta ya hau ruri. Madam Bintu ta gani a jikin screen ɗin. Hakan ya sa ta faɗaɗa murmushinta. Ta yi saurin ɗaukan kiran tana faɗin, "Mutanen Turkiyya, kin shigo kenan." Daga ɓangaren Madam Bintu ta ce, "Na shigo jiya da dare. Zan shigo wajenki anjima." To sai kin zo. Ƙarfe 5:30 sai ga Madam Bintu a gidanta. Hansa'u ta kira ta kawo musu abin taɓawa. "Har yanzu baki rabu da wannan matar ba bayan shirmen da ta yi kwanaki?" Bintu, tausayi take bani Allah. Besides, yanzu ta iya aiki sosai, ba kamar farkon kawo ta ba. Sai dai ba a rasa ta da shirme kam. Most importantly, tana sa ni dariya and that helps a lot ga mu masu hawan jini. "Ok," ta faɗa tana ƙarewa Hansa'u kallo. Gani take kamar idar matar na mata kama da wacce ta sani, amma ta rasa gano ko wace ce. Bayan Hansa'u ta bar wajen, Madam Bintu ta tambayi Bilkisu yadda taron matan gwamnoni ya kasance, don lokacin da aka yi taron ba ta ƙasar. "Ba abin da zan ce miki Bintu, sai dai in ce kawai taro ya yi kyau, kuma za a sake wani taron nan ba da daɗewa ba." Madam Bintu ta kalli Hajiya Bilkisu cikin rashin fahimta. Maimakon ta mata ƙarin bayani, sai kawai ta fashe da wata ƙasaitacciyar dariya. A can gidan Yallaɓai kuwa, Chief of Staff ɗin gwamna ne a gaban Yallaɓai yana masa bayani mai muhimmanci wanda ya sa Yallaɓai nutsuwa na ban mamaki. Har ya gama bayanin, Yallaɓai bai ce komai ba, sai ma murza gemunsa da ya fara yi a hankali. Ba kasafai yake samun masu taurin zuciya irin ta Kacalla ba. Shekaru da dama an taɓa yunƙurin aikata irin wannan abu. Sai dai kuma komai ya zo ya canja a ƙurarren lokaci. "Ka haɗa meeting da Kacalla cikin satin nan," Yallaɓai ya faɗa bayan ya yi dogon nazari. COS ya yi murmushin gefen baki don ya san yanzu liyafa za ta ci gaba. Ya ƙwallafa rai sosai a kan Gwamna Saminu Bacci, sai dai cikin shekaru 3 da ya yi a kan mulki sun samu saɓani sosai, domin lokacin da idon Gwamna Saminu ya buɗe da kuɗi, sai ya zamana yana ƙoƙarin take duk wata hanya da suke yagan rabonsu. Yana ta wawure komai shi kaɗai da iyalinsa. Ba don Yallaɓai ya tsaya masa ba, da wasu abubuwan haka za su dinga wuce shi. Saifuddin Sa'ad Kacalla daban yake da Gwamna Saminu. Kuɗi ba za su ruɗe shi ba. SSK ya gaji arziki irin arzikin da ko da ba zai yi wani aiki ba, Zai ishe shi, shi da iyalansa har iya ƙarshen rayuwarsu ba tare da sun yi talauci ba. SSK shi ne mafita a gare shi da shi da Kacalla. Wallahi an cuce ni ya Ubaid, MD mugu ne wallahi. Ubaid ya yi murmushi ya ce, "Ni kam ya min daidai, dama daurewa kawai nake yi, amma kullum aka nuna ki a TV sai na ji kamar zuciyata za ta fashe. To ta Allah ba taka ba, sai an maida ni reporting unit. Ina kishin ki Asiya, na haƙura ne kawai saboda babu yadda zan yi. Amma Allah idan kika shigo gidana ba za ki sake bayyana a TV ba. Ko dai ki tsaya aiki a bayan fage ko kuma ki haƙura da aikin." Ya Ubaid, you are joking, right? I'm not, Asiya, gara ma ki saba da inda aka kai ki yanzu. Sati ɗaya da suspension ɗinta aka kira ta akan ta dawo. Yau ta fara fita aiki, amma duk ta ji ba daɗi. Ba ta son ɓangaren da aka kai ta ko kaɗan. Ya Ubaid, ba haka muka yi da kai ba. Baka ce za ka raba ni da aikina ba. Ba raba ki zan yi da aikinki ba. Na ce dai bayan mun yi aure ba ƙaton da zai sake ganin ki a TV yana ƙare miki kallo, especially with irin shigan da kike yi. Ya yi maganar da ɗan ƙarfi. Asiya ta miƙe daga kujerar da take zaune ta ce, "Baka isa ba kuwa." Ta wuce ta bar shi a wajen baki buɗe. Washe gari ko jiransa ba ta tsaya yi ba, ta hau keke ta wuce ofis. Na gaya miki babu kuɗi a ƙasa. Duk wani abu da za mu yi yanzu mutane za su yi magana. We need this year to work on something saboda campaign da za a fara nan da watanni 4 masu zuwa. Gwamna Saminu Bacci kenan yana ƙoƙarin lallashin matarsa. Kana so ka ce min baka da kuɗin da za mu celebrating 8 years anniversary namu? Ba wai ba kuɗin ba ne, amma kuɗin campaign ne. Kar ka gaya min magana don Allah. Uban me Saifuddin Kacalla ke da shi da zai iya celebrating 15 years anniversary nasu a tsakiyar teku? Shekaru 2 da suka wuce, na je party ɗin fa, sati 2 aka yi a cikin jirgin ruwa, wanda komai da komai da mutanen ciki suka yi yana wuyansa. Sha'awanatu, Saifuddin Kacalla miloniya ne tun kafin mu hau gwamnati, ko me zai yi ba wanda zai zarge shi, amma ni ba zan yadda ba fa. Dole ne a yi anniversary party namu a Italy. Wallahi kai kake sawa ma Balkisu Kacalla tana raina ni. Ina matar gwamna amma ko motan da take hawa ta fitawa. Yanzu kin san ya za a yi ne? Za mu yi party amma a nan Najeriya. Ba mu jima da dawowa daga ƙasar waje ba. Idan muka sake fita mutane za su yi magana. Wai ina ruwanka da mutane ne? Kai fa gwamna ne, gwamnar jihar Congo. Wancan tafiyar asibiti ka je, wannan tafiyar kuma yana cikin yi wa iyalinka hidima ne. Amma sha'awa daga haka gwamna Saminu Bacci ya haɗe sauran maganarsa saboda haɗe bakinsu da Sha'awanatu ta yi. Washe gari da safe gwamna ya tashi da wani irin ciwon kai da ciwon ƙirji. Ciwon ne ma ya tashe shi daga bacci tun kusan ƙarfe 4n asuba. Wasa-wasa har ƙarfe 6 jikin ba sauƙi, duk da kuwa ya sha magungunansa. Za mu wuce asibiti ne ko a kira maka likita? First Lady ta tambaya cike da fargaba. Ki kira likita, ya faɗa da ƙyar saboda yadda ƙirjinsa ke takure. Bai kai awa ɗaya ba sai ga likitansa ya iso. Ko da ya duba shi cewa ya yi jininsa ne ya hau sosai. Idan akwai wata damuwa da ke ransa to ya yi ƙoƙarin kau da ita, don abin da ya sa a ransa ka iya jawo masa bugawar zuciya. Shi dai ya sani bai sa komai a ransa ba, ba a fara kamfen ba, balle ya ce shi ne ke ɗaga masa hankali. To ko dai barasar da ya kwankwaɗa jiya da dare ne? Duk da likitansa na can Germany ya hana shi shan barasa, duk da kuwa ya san ba zai iya daina sha ba, sai dai ya rage sha ba kamar da ba. Allura da likitan ya masa ya taimaka masa sosai don har ya samu ya yi bacci. Lokacin da ya farka kusan ƙarfe 11 na safe, Sha'awanatu ta taimaka masa ya yi wanka, ta kawo masa abinci har kan gado, amma bai iya ci ba sai shayi kawai ya sha. Ƙishirwar giya ce ta dame shi don duk yana jin jiki ya yi, amma idan ya ɗan kurɓi kaɗan zai samu sauƙi. Fita ya yi daga ɗakin Sha'awanatu ya wuce nasa ɗakin. A nan ya fito da kwalbar giya ya kwankwaɗa, ya girgiza kai, ya sake kurɓan kaɗan, sannan ya mayar da sauran ma'ajiyarsa. Shiryawa ya yi ya fita saboda akwai meeting da zai yi da wasu contractors ƙarfe 2 na rana.
Yanzu yadda baka da lafiya haka za ka fita? To ya za a yi? Dole ne mu yi wa talakawa aiki. To, amma ka dai yi tunani akan abin da na ce. Dariya gwamna ya fara yi, sai kuma ya dafe ƙirjinsa saboda yadda ya ji ƙirjinsa na suya kamar an saka masa wuta. Your Excellency, jikin ne? Kafin ta ƙarasa maganar Excellency ya kai ƙasa. Your Excellency, me ya faru? Ƙirjinka ne? Waye a nan? A kira likita. Excellency, Saminu, Saminu ka tashi. Lokacin da aka garzaya da gwamna asibiti ya riga ya cika, likita ya ce zuciyarsa ce ta buga, cardiac arrest. Mataimakin gwamna na zaune a ofis, Chief Security Officer ya kira shi, kiran da ya ɗaga masa hankali sosai, don kuwa a kiɗime ya fice daga ofis ɗin ya wuce asibiti. Mummunan labari da aka gaya masa a waya shi ya tarar a wajen, domin kuwa Allah ya yi wa gwamna Saminu Bacci rasuwa. A can Kacalla House kuwa Alhaji Sani Kacalla ne ke waya da mijin 'yarsa wato Saifuddin, wanda ya jaddada masa mutuwar Saminu Bacci. Me aka ce ya kashe shi? Baba, ba zan iya cewa komai ba yanzu. Alhaji Sani Kacalla ya ce, ba komai, zan kira ka anjima. Yana kashe wayar ya shiga kiran lambar Yallaɓai. A can gidan mataimakin gwamna kuwa, Bilkisu Kacalla ce zaune a falo tana cin gasasshiyar kifi da soyayyen dankalin Turawa haɗe da lemo mai sanyi. Hansa'u, Hansa'u, Hansa'u ta fito da gudu. Miƙo min remote, ina son kallon news. Hansa'u ta miƙa mata remote ɗin. Bilkisu ta canza channel daga Zee World zuwa Congo News. Asiya Shahida na zaune a sabon ofis ɗinta tana aiki akan kwamfuta. Abokin aikinta Ɗahiru ya shigo ofis ɗin da sauri. Shahida, kin san labarin da na ji kuwa daga fita a ofis ɗin nan? Me ya faru? Yanzu Abigail take kawo rahoto cewa gwamna ya rasu. Wani gwamnan? Gwamnan Congo mana. Inna lillahi, dan Allah? Allah kuwa. Asiya Shahida ta miƙe ta bar ofis ɗin da sauri. Kusan awa ɗaya da rasuwan sannan mataimakin gwamna kuma acting gwamna ya ba da sanarwar mutuwar gwamna Saminu Bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkan mai rai mamaci ne. Muna yi wa jihar Congo ta'aziyya bisa rasuwar mai girma gwamna Alhaji Saminu Bacci, wanda Allah ya yi wa rasuwa yau 17 ga watan Nuwamba. Hakika wannan jiha ta yi babban rashi. Hawayen da ya zubo masa ya yi saurin sa hankacif ya goge, sannan ya ci gaba da bayani. Insha Allahu za a yi jana'izarsa a gidan gwamnati da ƙarfe 5 na yamma. Asiya Shahida da ke kallon news ɗin a talabijin da ke ofis ɗin su CY ta ce, ikon Allah, har da kukan munafurci kamar bai ji daɗin abin da ya faru ba, shege. Ai yanzu kam jihar nan ta shiga uku a hannun wannan wawan. A ɓangaren Yallaɓai kuwa yana gama kallon bayanan da SSK ya yi ya danna remote ya kashe TV, sannan ya kai dubansa ga Kacalla ya ce, to kyan alƙawari dai cikawa, ina fata Saifuddin zai ba mu haɗin kai. An gama Yallaɓai. Yayin da wasu ke cikin baƙin ciki da rasuwan Saminu Bacci, wasu kuma na nan suna planning yadda za a juya gwamnati. Duniyar kenan, tun ma kafin a sa shi cikin ƙasa har an riga an cire shi daga lissafi. Da 'yan siyasa za su dinga tunawa da cewa akwai ranar da dukiya ko matsayi ba zai amfane su ba, ƙila da za su tausaya wa talakawansu. Rayuwar kenan, yau kam Saminu Bacci sai kwanciyar kabari. Abba da ya kashe rediyonsa ya faɗa. Ubaid ya ƙara da cewa ya tafi ba abin da ya ɗauka kuwa. Muna addu'ar Allah ya taya Saifuddin riƙo, amin. Ubaid ya ce amin shi ma. Shiru ne ya biyo bayan hakan na ɗan mintuna kafin Abba ya ɗaga kai ya ce, ‘Yata ta dawo kuwa? Ƙila aiki ne ya tsaida ita, ka je ka dawo min da ita. Bai musa ba ya miƙe yana karkaɗa kiɗin mota. Lokacin da motarsa ta sako kai farfajiyar ma'aikatar su Asiya, ya hango ta tana shirin hawa babur ɗin CY. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yake ƙin aikinta, irin yadda ba ta damuwa da irin mutanen da take mu'amala da su. Ya sha hana ta mu'amala da wannan kyamaraman ɗin, amma kamar ma duk cikin kamfaninsu ta fi jituwa da shi. Sarai ta hango shi amma ta kau da kai kamar bata gan shi ba, sai da CY ya tada mashin suka fara tafiya ya kula da motar Ubaid. Asi, ba motar fiancé ɗinki ba ne wannan? To sai me? CY ya yi saurin taka birki har sai da Asiya ta bugu da bayan shi. Ya ka tsaya?
Babes, I no want trouble, please ki sauka. CY, ka wuce mu tafi. Lokacin da ya tada mashin ɗin a hankali ya ja su har wajen da Ubaid ya yi fakin motarsa. Asiya na ta masa faɗa akan ya wuce su tafi, amma bai saurare ta ba. CY, za ka haɗu da ni gobe ai, I will deal with you. Bai kula ta ba sai ɗagawa Ubaid hannu da yayi yana faɗin, "Well done, sir." Ubaid ya sauke glass ƙasa ya ce, "Sannu da ƙoƙari fa." "Sannu sir, a yi wa amarya haƙuri, yau ta gaji da yawa ne. Na gode." Asiya ta watsa wa CY harara kafin ta zaga ta je ta shiga motar Ubaid. Sai da ya ga ta shige motar kafin ya ja mashin ɗinsa ya yi gaba. Ubaid bai ce mata komai ba, ya tada motar suka fara tafiya. Ita ma bata kula shi ba, sai ma kwantar da kujera da ta yi ta rufe idonta kamar mai bacci. Traffic ne ya riƙe su saboda masu dawowa daga makabarta. Ƙaran siren ne ya tada Asiya daga baccin da ya sace ta. Ta rintse ido, ta buɗe da kyau ganin har yanzu suna round about na GRA kenan, ko kusa da gida ba su yi ba. Sai da motocin gwamna suka wuce kafin aka ba su hanya, su ma suka fara wucewa. Hakan ya sa Asiya ta ja tsaki. "Asiya," ya dakatar da ita lokacin da take shirin fita daga mota. Ta juyo ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. "Zan kira ki bayan sallar Isha." "Ok," ta faɗa ta fita. Da ta shiga gida tana jin shewar Abida, ƙawar Hindatu mai murya kamar na maza. Ta dawo kenan, ta faɗa a ranta sannan ta wuce ɗakin Umma. Bayan ta yi sallar Isha tana kwance a kan sallaya tana danna waya. Kiran Ubaid ya shigo, ta san dalilin kiran, shi yasa bata ma ɗauka ba, ta miƙe ta fice daga ɗakin. "Yau kuma shigar ta malamai ne?" Ubaid ya faɗa lokacin da take ƙoƙarin zama a kan kujerar roba da ke gefensa. "Idan ma gatse ne, ka san dai daga gidan malaman na fito. Shi yasa nake alfahari da cewa jikar Gwani Baba zan aura. Allah ya ji ƙan rai." Ka huce kenan, my Asiya kenan. Kin riga kin sani bana iya fushi da ke, ki haƙuri. Asiya ta ɗan haɗe rai tana tura baki. "Kwantar da hankalinki, ba haka nan na zo biko ba. Na zo da kayan sulhu." Yana maganar ya jawo ledar da ke gefensa ya ɗaura a kan cinyarta. "Woo, Pringles, chocolate. Ba don halinka ba dai, kai ma kai haƙuri." Tana maganar tana buɗe robar Pringles ɗin. "Ya Ubaid, gaskiya yau ka yi abin kirki." Tana maganar bakinta yana ƙurmus-ƙurmus. "Ba za a san min ba? In your dreams. Ka san yanzu a zaune sai na cinye wannan, bai ishe ni ba ma." Kada ku manta ku danna mana subscribe, likes da kuma comment. Mun gode.